Allah ya ba ku nasara, Allah ya sanya baɗi in mun haɗu nan wurin wani ya ce mamu ya ɗauki ma'aikata shi ma suna taya shi aiki a inda yake sana'a. Allah ya sa dukan mu zama mutanen kirki. Allah ya ƙarfafa gwiwoyinmu ga addininmu da tsare mutuncin addininmu.
Gwamnan jihar Katsina ya tallafa ma matasa 1,016 da suka hidimta mashi a lokacin yaƙin neman zaɓe da tallafin kuɗi sama da naira miliyan 250 domin su dogara da kansu. A ranar Talata 4 ga watan 2 shekarar 2025, Malam Dikko Umar Radda PhD ya ƙaddamar da rabon tallafin kuɗi sama da naira miliyan 250 ga wasu daga cikin matasa 1,016 da suka ba shi gudunmawa a lokacin yaƙin neman zaɓe ƙarƙashin hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i domin su dogara da kansu su kuma daina yawace-yawace ofisoshin masu muƙaman siyasa. Tallafin ya kasu kashi uku, akwai na farko da za su amfana da naira miliyan ɗaya ɗaya, sai kuma na biyu za su amfana da 500,000, sai kashi na ƙarshe za su amfana da naira 200,000. Da yake jawabin shi, Malam Dikko Umar Radda ya ce.
Waɗanda ba su samu ba a wannan karo, ni nike muku alƙawarin cewa ba da daɗewa ba za mu sake ɗauko mutum 1000. Shi yasa da ce duk wanda ya zo ya complain bai samu ba a kowace ƙaramar hukuma. Ku wa'anda kuka yi to ƙananan hukumomin kun san wa'anda suka jajirce, kun san wa'anda suka yi wahala, kun san wa'anda suka bi tahiyar nan, wa'anda ba su dace ba, wa'anda Allah ya sa ba su samu ba, ku ba da sunayensu ga shugabanninku, a tattaro a kawo mana mu tantance su kuma mu sake ba su jari insha Allah. Kuma kamar yadda kuka sani, in ayyuka ma sun samu muna ba ku dama. So muke yi mu gama lahiya da ku, kuma babu fatar wani abu ya haɗa mu na rashin jin daɗi da wani daga cikin ku. Don haka don Allah don Annabi, ko da za ku je ofisoshin mutane, to ku je ku gaisa, ba cin mutunci, ba matsawa, ba zagi, domin duk wanda ke yin waɗannan abubuwan wallahi mun yi alƙawarin ba za mu bashi ba. In mutum ya ga ka yi ma alheri, alhamdulillah. In ma bai ma alheri ba, ka ce mun gode, Allah ya kiyaye hanya. Ba zagi, ba cin mutunci, ba wulaƙanci, ba hana aiki, ba matsa wa mutane. Allah ya ba ku nasara, Allah ya sanya baɗi in mun haɗu nan wurin wani ya ce mamu ya ɗauki ma'aikata shi ma suna taya shi aiki a inda yake sana'a. Allah ya sa dukan mu zama mutanen kirki. Allah ya ƙarfafa gwiwoyinmu ga addininmu da tsare mutuncin addininmu. Kuna da iyali, kuna da yaya, kuna da iyaye, kuna da ƴan uwa. Akwai wanda ke son nashi ya lalace? To Allah ya shirya mu baki ɗaya. Allah ya ba mu abin yi. Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace.
Da yake magantawa, mataimakin gwamnan jihar Katsina Honorable Faruk Lawal Jobe shi ma ya tofa albarkacin bakin shi a wajen taron, inda ya bayyana cewa.
Wannan abun da ake muku a yau tallafi ne, amma ina son ku gane cewa mafi yawancin mutanen da suke sana'o'i a yau ba samu gatanci irin wanda za ku samu wani samun tallafi. Wasu da yawa ba jari gare su ba a lokacin suka fara sana'ar nan. Ƙarƙashin wani mai arziki suka je ko mai sana'a suka koyi irin sana'a da yake, a haka haka suke samun abin da suke samu har Allah ya sa suka gini suka samu jarin da suke sana'a. To yau ko an maku gatanci, za a horar da ku akan sana'o'i. Sannan shi abin da za a ba ku zaɓi ne na wannan jarin akan sana'a da kuke ganin a ƙoƙarin da ake, wanda a yau tabbaci ne ka tsoma ƙara. Ka fitar da mutanen jihar Katsina kunya, ka riƙe alƙawari, kuma abubuwa lungu da saƙo na jihar Katsina babu inda babu aikin da bai yi gwamna. Ana da 361, babu inda baka taɓa ba, kuma ga ayyukan da ido ke gani ka wuce 300 zuwa yanzu.
Sannan na ƙarshe shi ne ƙoƙarin da ake na gina al'umma.
Ita ma a nata jawabin, shugabar hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta jihar Katsina, Hajiya Aisha Aminu Malumfashi, ta bayyana cewa.
Mun tattaro matasan nan daga ko'ina tun daga ward 361. Dukkan ku mun zauna, mun yi nazari, mun yi lissafi. Wasu ku kai zan ce mun riga mun san sana'o'in da kuke yi, wasu ku kuma sana'o'in yanzu kuke so ku fara. So muna jawo hankalinku zuwa ga wannan taimako da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya sa a yi muku. Ba wai kawai tallafin kuɗi za a ba ku ba. Bayan an ƙaddamar da wannan taro, idan mai girma gwamna ya ƙaddamar, za ku tsaya don za a ci gaba da muku training. Za a yi muku training na kan na'urorin tafiyar da kasuwancin ku. Saboda ba wai kawai a ba ku jari ko tallafi ba ne ba magana, sai an nuna muku yadda za ku tafiyar da kasuwancin ku. Kuma ina mai tunatar da ku, idan za ku tuna sanda muka yi zagaye, sanda mai girma gwamna yana neman wannan kujera, neman ƙuri'un al'ummar Katsina, ya yi alƙawura cikinsu wanda ya ce zai kafa ma'aikatar da za ta tallafa ma kasuwanci da bunƙasa kasuwa a jihar Katsina, shine KASIDA. Sannan ya yi alƙawarin cewa zai taimaka ma matasa da jari. To yau mun zo ga mu nan, mu mun yi namu a gwamnatance, da girma gwamna ya cika alƙawari. To amma kuma kun san ba gwamnati kaɗai ke iya tafiyar da abu ba, kuma akwai buƙatar da muke nema a gare ku, shi ne ku riƙe amanar nan da aka ba ku. Wannan jari da tallafi da za a ba ku, tabbatar kun yi amfani da shi ta hanyar da zai taimaka muku, ya taimaka ma al'umma, ya taimaka ma jihar mu mai albarka.
Shi ma kwamishinan matasa da wasanni, Honorable Zakari Aliyu Shargalle, ya bayyana cewa.
Wannan matasa, mai girma gwamna, waɗanda ka ba da umarni aka zaɓo za a taimakawa, su ne matasan da idan suka zauna lafiya to jihar Katsina ta zauna lafiya. Su ne matasan da duk sanda wani abu ya taso wanda ya shafi gwamnati ko al'umma, su muke sawa gaba a cimma nasara. Saboda haka muna godiya a wannan karamci da mai girma gwamna ya musu. Sannan ba za mu yi mai girma gwamna ba wajen faɗi maku irin alkhairin da za a ba ku, zai faɗi maku da kanshi. Albishir kawai da nake so in ba ku shi ne duk wanda Allah ya taimaka ya samu wannan kayan arziki da mai girma gwamna zai jibga mashi yau, idan ya koma garinsu ko kuma unguwarsu, so ina tabbatar maku cewa in Allah ya yarda wannan matashin ya fita daga cikin ƙangi na rayuwa.
Mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan matasa da wasanni, Dr. Abubakar Tsanni Soja, ya ce.
Kowa ya natsu, duk wanda muka ɗau sunan shi zai samu. Kuma bayan an gama da girma gwamna ya ce waɗanda suka zo suna complain su ma a ɗau sunansu. Shi yasa wasu da muka hidda daga nan gefe, duk wanda ya ga ba sunan shi ya je ya ba da sunan shi a ɗauka. Next batch da za a yi, insha Allah za a saka sunanku. Mai girma gwamna, muna godiya, Allah ya saka maka da alheri.
Kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, Right Honorable Nasiru Yahaya Daura, kira ya yi ga matasan da su guji komawa cikin wannan hali da suka baro baya.
Matasa, ku sani cewa mai girma gwamnan jihar Katsina yana ƙaunar ku, yana son ku. Duk abin da za a yi, babu abin da yake tsallake bai sa matasa ba. Hatta da mukamai a wannan gwamnatin ta jihar Katsina, ku dubi ire-iren mu, kar ku kalli wannan farin gashin nawa, ni ma matashi ne irin ku. Masu riƙe da mukamai, kwamishinoni da SASA, ta kowane ɓangare, hatta da ciyamomi, in kuka auna kuka lissafa, za ku ga matasa sun fi yawa a gwamnatin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda. Saboda haka mai Girma gwamna, mun gode ƙwarai da irin wannan abu da aka yi, kuma insha Allah za mu ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kai.
Malamai da suka gabatar da kasida a wajen bikin bayar da tallafin, wanda suka hada da shugaban kwamandar Hisba na jihar Katsina Dr. Abubakar Ammar da Sheikh Abdulrashid Makarfi. Taron da ya gudana a babban ɗakin taro na kula da ƙananan hukumomi ta jihar Katsina ya samu halartar shugaban ma'aikatan gidan gwamnati Honorable Abdulkadir Mamman Nasir, majalisar zartaswa, shugabannin ƙananan hukumomi da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.